Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 19 mun sai daidai inda sarki ya ce ina so ki aure, kuma Aliyu ya kammala karatu. Da alama yana son ki amma ba su faɗa min ba, kuma na tabbatar za su zo su yi min magana. Idan kika aure shi zai zama sarki. Ta ce baba bana son Aliyu, ni zan zaɓi wanda nake so zan aura. Idan na samu wanda zan aura zan faɗa maka. Ya ce ina so ki aure, ki hanzarta. Awal ya ji haka sai ya tafi. Deluwa komai nata ba ta samu kamar yadda take so. Ta fara gajiya, yaranta kuma ba su taya ta. Kowane rana sai ta faɗi. Ta gaji da zaman kofan ɗaki, za ta shiga sai ta faɗi. Tana cewa a taya ni. Zubairu kuma yana shan wiwinsa, Zulai kuma tana cewa ki tashi min a hanya.
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi suna da Nafisa.
Nafisa tana aiki cikin ɗakinta sai ta ji kamar wani abu ya faru a gidansu. Mijin da ya sallama ta amsa sanda zuwa, ya ce yauwa, ta karɓe sa, ya aiki? Ya ce lafiya. Mun haɗu da baba yana ce min Zainab ta rasu, amma abin da ya sa bai tura mana an faɗa mana ba, baya so hankalin ke tashi. Ta ce dama ina ji a jikina kamar akwai wani abin da ya faru a gida. Kawai idan na tuna yadda Deluwa take mana kawai sai na yi shiru. Ki manta da abin da ya faru a baya. Nafisa ta fito masa da abinci. Ya ce yaushe za mu je mu gaishe su, ko yaushe ka shirya. Yayin da Sani da Sale suka zo daga gona suna hira, suna jiran matan Sani ta kammala yin abinci. Sale ya ce ni kan bana jin daɗi da yanda yarana suke, amma ina gan kamar akwai wadda yana bibiya ta, domin duk abin da zan yi mai kyau sai abin ya wase. Yanzu fa banda yaro wanda zan dogara da shi. Ban san yadda Awal yake ba, kullum idan na tuna shi sai abin yana damina. Kamar in yi addu'a Allah ya ɗauka raina tunda ‘yata ta yi aure. Sani ya ce yaya, idan Awal yana raye wata rana za ka gan shi, kuma Nafisa za ta share maka hawaye. Duk halin da kake ciki ta sani. Wannan na sani domin duk randa na gani yadda sauran yarana suke rigima sai in tuna da Awal. Gashi matata yanzu ba ta iya yin komai, yaranta ma ba sa taya ta.
Suna da Nafisa, har na na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na
Allah kawo sauƙi. Matar Sani ta kammala yin abinci sai ta sa musu suka fara ci. Deluwa tana ƙoƙarin wanke kayanta, Zulai kuma tana ƙoƙarin fita ta je gidan wasa. Daidai lokacin ne Nafisa da Salman suka yi sallama. Ta hango su sai hawaye ya fara zuba daga idanuwanta. Bata iya yin magana ba. Ina yini? Nafisa ta gaishe ta lafiya lau. Sannunku da zuwa. Ya haƙuri? Salman ya ce. Ta ce haƙuri ya zama dole domin kowa shi yake jira. Wallahi jiya ne muka samu labari shine muka ce bari mu so yanzu. Ta ce ba komai. Sai Sale ya yi sallama suka amsa sannunku da zuwa yauwa. Mu karasa cikin ɗaki. Sai suka karasa cikin ɗakin Sale. Ya aiki? Salman ya ce alhamdulillahi. Da ba ku damu kanku ba ai, shi yasa ban tura a faɗa muku ba. Domin wallahi sun masa min da rigima na yau daban na gobe daban, amma yanzu da sauƙi. Kawai cikin dare ina kwance sai na ji tana ihu. Na fito sai na shiga ɗakin na ga Zainab a kwance duk jikinta hayaki. Sun san abin da suka yi mata har ta mutu. Sai Nafisa ta fito daga ɗaki, Deluwa za ta faɗi, ta yi sauri ta ɗaga ta, ta ce haba Zulai, mamanki za ta faɗi ko ki tanka mata? Ta ce ni fa na san wace ce ita, lafiyan talau. Sai ta tafi kayanta. Daidai lokacin ne Zubairu yana shigowa gida sai ya hango Nafisa ya ce oyoyo, yaushe a gari? Ta ce yau ɗin nan, sannunku da zuwa. Ta ce yanzu na ga mamanka tana so ta faɗi, ya kamata ku saya a gida ku dinga taya ta.
Ha, amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci ku duba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na aminta duk inda take zan.
Ya ce kin san wannan mata ni ban yarda da ita ba domin ina gani kamar ita ta kashe Zainab.
Nan gaba asirinta zai taunu domin ina ganin ma kamar mutuwar mahaifiyarki. Bai sake yin magana ba sai ya saya a wurin ya yi gaba. Nafisa kuma ta yi shiru. Zubairu ya shiga ɗakin Deluwa tana kallonsa. Bayan da Salman suka yi sallama za su tafi, ya ce me za mu ba wa Deluwa? Ta ce ina tsoron domin tana bin boka kar ta yi mana wani abu. Ya ce to shi kenan. Sai suka tafi, Zubairu ya raka su, sai Salman ya masa kyauta. Yayin da Aliyu ya fara zuwa wurin 'yar sarkin Gagare bata ba shi haɗin kai ba. Ya rasa abin da zai yi, kuma mahaifin shi ya ce masa za ta yadda. Ya ce bai kamata kina min magana haka ba domin kin san cewa ni ɗan garin nan ne kuma a birni na yi karatu. Ta ce ni bana magana biyu, kawai ka yi haƙuri. Ya ce ban gane me kike nufi ba. Ta ce ina nufi sai na yi nazari. Ya kamata ka yi haƙuri domin ina ganin kamar da wuya ka samu abin da kake so. Idan na fahimce ki kina nufi mu hakura da juna. Ta ce haka ya fi alheri. Na gode, sai ya tafi. Ba da jimawa ba sarki ya kira Awal suka zauna tare da 'yan fada. Sarki ya ce Awal, mun kira ka ne domin akwai wani lokacin da ka ba mu shawara kan yadda za a gudanar da iyakanmu, shine muke so ka zama kai ne jagora a wannan fanni.
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa 'yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta, ta zama jijiyar zuciyata, na rasa.
Ya ce na gode, wallahi ranka daɗe ka riƙe Awal da hannu biyu domin sai ran da ya bar garin nan za ka san aikin da yake yi. Mutane da yawa suna ta cewa haka ne yayin da kaɗan daga ciki suka yi shiru. Sarki ya ce Awal, ka ga bayanin da ake faɗa kanka domin kai yaro ne mai hankali kuma mai haƙuri ga girmamawa. Na gode ranka daɗe, ya ce. Yanzu za ku je a nuna maka wurin sai ka faɗa yadda za a yi. Sai suka tashi suka tafi yayin da wasu ba su ji daɗin haka ba. Bayan da Awal ya zo gida sai 'yar sarki ta bi shi ta ce Awal, tunda mahaifina ya yarda da kai 100%, so nake ka fahimta. Awal ya ce na fahimce ki amma ni yaro ne wanda aka tsince ni. Ta yaya zan aure ki kuma duk wanda ya aure ki shi zai zama sarki? Ta ce idan wannan ne damuwanka na san yadda zan yi. Awal ya ce fa ni fa abin yana ban mamaki. Na ji wani mai suna Aliyu yana neman ki don aure kuma kina so mu yi aure? Kina ganin ba zan shiga damuwa ba? Ta ce wannan ba damuwarka ba ne, ni kam baka yarda da ni ba ne? Ya ce ina tsoro kar ki saka ni cikin damuwa. Kina da daraja ni kuma ban da shi. 'Yar sarki ta ce Auwal, ina so ka sani idan baka yarda da ni ba nan ne za ka shiga cikin matsala. Sai ta tashi ta tafi.
Yar zuciyata na rasa ta sai makabarta, in har Nafisa na aure ta na daina kula duk yan mata, kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Awal ya zauna yana tunani ya ce wani irin abu ne haka? Ba da jimawa ba sai 'yar sarkin ta sake zuwa ta same shi ta ce ka kammala tunani? Ya ce ina son ki. 'Yar sarki ta zo ta rungume shi ta ce ni ma ina son ka. Bayan da ta tafi Awal ya fara tunani ko wani irin hali zai shiga. Na san zan samu waɗanda za su ji haushi da ni kan wannan abu. Kawai idan na gan ba zan iya ba sai in gudu in bar gari. Aliyu ya samu mahaifinsa cikin fushi ya ce me ya faru? Ya ce Gimbiya ta ce min wai na yi haƙuri ba ta so na. Sau biyu na je wurinta amma ba ta yarda ba. Me take cewa? Ta ce wai za ta yi nazari kuma abu mafi alheri shine mu hakura da juna. Mahaifinsa ya ce ina tunanin kamar Gimbiya tana son yaron da aka tsince shi nan domin na sha ganin su tare suna hira har ma a gonansa. Aliyu ya ce wannan yaron da aka tsince shi nan? Haba baba, ina gani kamar baka gane ba ne. Ba yanda za a yi Gimbiya ta so wancan. Sai abokin mahaifinsa ya yi sallama suka amsa, kuna hira da ɗanka ne? Eh wallahi muna magana akan Gimbiya ne. Ya ce kar ku ɓata lokacinku domin Gimbiya tana soyayya da yaron da aka tsince shi nan. Sai mai abin yi yanzu shi yasa na zo. ‘Yar sarki ba za ta iya yini ba ta ga Awal ba, ko ta same shi a gida ko a gona in babu Awal ya same ta a gida. Shi kuma yana shirin idan wani abu ya faru sai ya gudu ya bar garin. Abdul da Binta aka tura su ƙauyen Gagare daga wurin aikinsu. Suka sami dogarin sarki suna mitin yadda za su kori Awal a garin.
Tana da natsuwa ba wai ba, Bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga aiman murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi na barci ba domin na.
Abdul da Binta suka yi sallama. Suka amsa, ina tunanin kamar kuna tare da sarkin garin nan ko? Suka ce eh, lafiya? Ya ce sunana Abdul, sunan wannan kuma Binta, mu ma'aikatan gwamnati ne. An tura mu daga birni zuwa nan garin Gagare domin mu ba wa sarki sako. Sannunku da zuwa. Suka ce yauwa, yanzu abin da zai faru, mu je, zan je in sanar da sarki kamin in kai ku, zan ba ku masauki. Suka ce to ba komai. Abdul da Binta suka tafi tare da dogarin, ya kai su gidansa, sannan ya tura mutum ya dinga sa musu ido. Dogarin ya fita waje ya fara tunani yana cewa yanzu na sani idan aka kai waɗannan gaban sarki, Awal ne zai nuna musu wurare a nan garin. Yanzu me abun yi? Ya kasa abun yi sai ya koma gidan ya ce an ba ku abinci? Suka ce ba damuwa, muna da abinci.
Bata faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba, tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 21.
Dole kun ga aiman murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi na barci ba domin na cika burina. Tunaninta nake kowa da saƙon har cikin mafarki na, domin da zuciya nake son ta, zan sako gana zance na.